A titsiye shi, ba muƙabala za a yi ba, ba kuma debate za a yi ba, ba muhawara za a yi ba. Wannan kalaman da ya faɗa a tambaye shi, shin daidai ne a jingina su ga janibin Annabi? Fakat tambayar da za a mai, ba magana za a zo a yi ta sharhi da bayanai na littattafai ba, a'a, daidai ne a jingina wa Annabi 'ya'yan tumaki? Ana magana Annabi ka kawo magana 'ya'yan tumaki, daidai ne a shari'a wannan? Daidai ne a jingina wa Annabi 'ya'yan arna, kwatanta Annabi da 'ya'yan arna, wal iyazu billahi? Daidai ne a siffanta Annabi da ya halaka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da kuma kwarkwata, da kuma kwarkwata. Shi wannan bawan Allah duk duniya ta ji ta gani, duk inda aka yabi Annabi, mu'jiza ta zo ta Annabi, kore ta yake. Duk inda aka jingina wa Annabi dauɗa da ƙazanta, sai ya tabbatar da ita.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, wannan kamar yadda na faɗa ma 'yan uwa kwanaki kuma ina ƙara maimaitawa. Zama fa ba zai yiwu ba. Zaman kuma ba daga ɓangaren ba ne, daga ɓangaren su ne. Ba za su taɓa yadda a yi wannan zaman ba, don gashi sun faɗa da bakin su. Ba zama ba ne na muƙabala, ba zama ba ne na a zo a karanta wasu littafai. Su suna so a titse malam Lawai kawai ya zo ya faɗi, a hukunta shi ko ya faɗi ina ya samo dangana Annabi sallallahu alaihi wasallam da wayannan kazaman abubuwa da yake lissafawa, wanda wa iyaz billah ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin wani musulmi da ya imani da Allah da kuma imani da manzancinsa ya dangana shi da irin wayannan abubuwa. So dama na faɗa wa mutane zama ba zai yi ba, saboda me? Ta ya za a yi? Yanzu sun fitar da sanarwa cewa wai ai da a kira Malam Lawal ya zo a tambaye shi, a titsiye shi. To abin tambaya, suwa za su titsiye shi? Suwa za su titsiye shi? To ya za a yi complainer ya kawo complain, kuma a kawo wanda ake complain, mai ƙara ya kawo ƙara, wanda ake ƙara ya zo kuma shi mai ƙara baya nan? Ko a ƙa'idar kotu, idan aka zo da mai laifi, daga lokacin da wanda ya kawo ƙara ai ya daina zuwa, to ana suspending din wannan shari'ar ne. Ka je ka tambayi duk wasu alƙalai, saboda mai ƙara bai zo ba. To masu ƙara sun ce ba za su zo ba, amma kuma suna insisting cewa a zo a zaunar da Malam Lawai ya zo ya ba da jawabi. To wani jawabi zai bayar? Ka ce ya kwatanta Annabi da 'ya'yan awaki, wa iyaz billahi, wannan magana babu kyau maimaita ta. Ya kwatanta shi da 'ya'yan arna, wa iyaz billahi, babu kyau, babu daɗi ka ringa maimaita wannan kalmar. A ina ne kwatanta? Ya kamata mu gane tashbihi, hatta na fi yawanci ma na gane ma masu yawan magana nan ko karatun balaga ba su yi ba. Muna da tashbihi kala-kala. Akwai tashbihul mursal, akwai tashbihul mu'akkad, akwai tashbihul mufassal, akwai tashbihul baligh. To sai ka zo ka duba wani tashbihi ne yayi. Kaga idan da tashbihi yayi, to kuma kana tashbihi ne da wani abin da yake dama abin yana nan. So amma abin da baya tare da mutum ba za ka yi mishi ko ba zai yi kai mai tashbihi ba. Shi yasa da yake ai su waɗanda aka kawo ƙaran wajen su da yake masu hankali ne, shi yasa suke ta jan ƙafa, saboda me? Sun san wannan ƙaran ba abin saurare ba ne, amma suna bin abin a hankali ne, musamman Abba Gida Gida, saboda kar ku nuna ku bijire mishi ku ce yana tare da 'yan izala. Amma dai duk wani mai hankali ya san cewa kwata-kwata abin ku bayi da muhalli a shari'a. Saboda mutum ne bai laifi ba kake so wai a insistin cewa ya yi laifi. Idan da wa'innan abubuwan sifa ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aibanta, to da sai a ce ya yi laifi. To amma sai da ya kore sifan wa Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a haife shi da kaciya ba. Saboda idan ka sifanta shi da cewa an haifa Annabi da kaciya, so 'ya'yan arna da ake haihuwa da kaciya kenan darajarsu ɗaya da Annabi. 'Ya'yan awaki da ake haihuwa da kaciya, in ka dangana wa Annabi wannan, ka kwatanta Annabi da su. Ku ne ma asali ma fa da in kun tabbatar aka zo kuma aka samu, so kun kwatanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da wayancan abubuwa. To shi kuma ya ce bai yiwuwa ya kore wa Annabi saboda gudun wancan aibin da wayancan 'ya'yan arnan suke da shi da awakai da ake samu da kaciya. Sai ya kore dan kar a dangana wa Annabi su, saboda dama hadisin bai inganta ba. To an ce kar a zo a karanta littafi, an ce kar a yi kaza, to kenan ba magana ba ƙara. Eh, wai sun ce ya ce Annabi ya halaka.
Yanzu kaga mafi yawanci ba su yi karatu ba. Kalmar halaka a Larabci ba wannan ba ne, ba laifi ba ne, domin kalmomi ne wanda Qur'ani ya zo da su, wanda yake nuna cewa kalma ce wanda yake nuna mutum ya rasu. Amma a Hausa idan ka ce halaka, yana nufin mutum ya halaka ta fuskan ya shiga wani hanyar da bai dace ba ko ya zama mutumin banza. Amma a Larabci idan suka ce mutum ya halaka, to yana nufin cewa mutum ya wato ainihin rasu kenan. Misali, duba misali kamar cikin Suratul Nisa aya ta 176, Ubangiji subhanahu wataala yana cewa yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala, sai ce inimru'un halaka laysa lahu waladun. Idan mutum ya halaka kenan ya rasu alhali ba ya da da, walahu uktun, yana da yar uwa, falaha nisfu ma taraka. Kaga yanzu wannan aya ce a cikin Qur'an da yake tabbatar da kalmar halaka yana nufin rasuwa, wanda an dangana wa annabi wannan ba laifi ba ne, saboda wannan kalma tana nufin rasuwa a wajajen Larabawa. A Hausa ne yake zama wa laifi. Irin waɗannan ayoyin suna da yawa cikin Qur'ani. So amma da yake kaga ba karatu suke ba, yan haye ne. To yanzu irin wayannan mutanen da ba ma sa iya fahimtar Larabci, su ne wai a irin su ne suke zuwa su zo su ce wai za su zauna da malamai. To ina duk malaman nasu, ina su arzai da suka zo suka yi ta daja jijiyan wuya? Wato kun san cewa ba su da gaskiya. Ko mutanen da kuke ta hayaniya a social media, wallahi sai an titsiye shi, wallahi sai an fille mai kai. Ce muku aka yi gwamnati wawiya ce, ce muku aka yi gwamnatin mahaukaciya ce, sai muku aka yi gwamnatin jahila ce. Gwamnati fa masu gudanar da ita masu hankali ne. Dole ko mun haukanka in kana gwamna, akwai masu hankali gewaye da kai, da duk abin da zaka je kai sun san daidai ne, sun san ba daidai ba ne, kuma suna nuna maka abin da ya dace. Duk a ce kowa duk Najeriya mahaukata ne, ko kaɗai ne masu hankali, masu gano cewa an yi daidai ko ba daidai, kuma a rasa wanda za su zo su tabbatar da kuskuren sai jahilai. Yanzu kaga wannan bidiyon ina yin sa ne saboda kasantuwa cewa ina tabbatar muku da duk wanda yake ganin cewa wannan al'amari ne wanda ke zai yiwu a zauna da malam, wala ba za su iya ba, domin sun tabbatar wa kansu. To da suwa za a zauna wai? Mun manta lokacin da aka yi zama da Usman Jafar, zaman da aka yi kaset ɗin zaman suka ƙwace, suka ƙi yadda a kunna kaset ɗin. Zama da aka yi da Malam Jafar a fadan sarkin Kano, ko kun manta maganar da Malam Jafar ya yi ciki cewa kaset ɗin da aka yi wannan zaman da shi suka ƙwace kaset ɗin, ba sa so kowa ya ji. To wannan abin suke tsoro kare sake maimaituwa, tunda yanzu zamanin media ne, ƙarya ne a yi zaman bata fito ba. Yanzu suna so ne kawai a zo kawai ba tare da ayin zama ba, kawai yayi laifi, tunda mahaukata ne ke mulki. Yanzu ka duba abin kunya da Allah ya tashi kunyata su, sun haɗu suna gulma, sun manta ana ɗauka, sun manta kuma mic yana jikinsu. Ku kalli wannan bidiyon da kyau, ku kalli me suke cewa.
Ina ba mu minti 2.
Mu buɗe mu samar da sabon kwamiti wanda za mu ce su zo su duk wanda ke da wannan outside maganar kayan to ya zo mu yi mu kafa wannan kwamitin. To shi kenan.
Members of the press. To. Members of the press and dukkanin masu sauraron mu. Yanzu wannan mun tauna minti 2 nan ko minti 1. Mu a waje yanzu mun ajiye wannan dandalin.
Hakika ta tabbata cewa
To ka gani sun gama, ya ɗauka ba a ji ba. Wato abin kun tsara ne a je a gaya ma wa'innan mutanen su zo su haɗu a zuwa a haɗa yadda za a haɗa. Qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. A duniya na rantse da Allah, a duniyar Najeriya har yanzu bid'a bata haifi wani ɗa da zai iya gaba da gaba da Ahlus sunna ba. Kuma ku lissafa tun daga lokacin da aka yi a baya, ka gaya min wani malamin bid'a da ya volunteer kansa ya ce ya yarda zai zo na ɗaya daga cikin manyan malaman mu akan abin da suke tafiya akai na bata. Sun yarda? Ba sai dai a turo wasu wawaye ba, ko wani mutumin na bai gama gane karatu ba shine zai zo cewa zai kare wannan tafiyar tasu. Haka mutane suna da hankali fa, wallahi suna da hankali. Haka duk abin da za ku yi ana ganin ku kuma an gano ku. So haka a taƙaice a nan wajen yana nufin cewa babu wani dabara, babu wata wayo da za ku yi mutane, an gano ku ba ku da gaskiya. Sannan da kuke ta wannan abin, ai gashi ne yanzu kun yi shiru kan Alkarmawi, kuma mu wallahi ba za mu yafe ba, ba za mu taɓa barin kes ɗin Alkarmawi ya wuce ba, Ba za mu taɓa barin kes ɗin Shehu Hankaka da Shehu Raƙumi ya wuce ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai sun girbi cin mutuncin da suka wa Annabi. Ajilan aw ajila. Wallahi tallahi. Wallahi sai sun girba, kuma ku jira, lokaci ne. Wallahi sai sun girbe shi. Saboda haka muna jan hankalinku ku kiyaye. Masussuka ɗan tsatsi na masussuka, shi kuma da ya tsumbule ya shiga wannan abin. Yanzu ba ya nema wa kanshi mafita, ya koma yana neman yadda da hadisi ba. A sai zage-zage a social media da kafe hotunan malamai. To ai mun san abin da zai iya ba. Dama ɗan tatsi ne, in bai zagi yayi zage-zage ya ci mutunci ba, ai bai tabbata sunan shi ɗan tatsi ba. Idan ɗan tatsi ne bai ci mutuncin malaman sunna ba, mutumin da bai yarda da Annabi dan ya zagi wani Ahlus sunna ko ya ci mutuncin malaman sunna wani abu ne? Na rantse da Allah, duk zagin da kuke baya damu mu. Amma abu ɗaya zaka tada mana hankali shine ka kawo hujjan da yafi ƙarfin namu. Kaga a nan dole mu sara ma masallama maka. To aka mun zuba mu da ku. Fa ajmi'u kaidakum summa atu saffa faqad aflaha al-yawma man ista'ala. Yawwa. Makirci kuka yi koma kanku. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin walan tajida li sunnati llahi tabdila walan tajida li sunnati llahi tahwila abadan. Duk mutumin da ke makirci, Alquran sai ya koma mashi. Alquran sai ya koma mashi. Wannan shine saƙon namu gare ku. Muna jiran ran da za a zo a yi wannan zaman. Zaman kuma da ba za ku taɓa iya shahara ba kenan, kuma mun kalubalanci kowane irin da akan wannan kadiya. Ku ga allura in bata tono garma ba. Tsoron ku kar a zo zama a ɗauko salatar fati a yi mata kaca-kaca, ina dalilinta, a ɗauko Jawahirul Ma'ani a buɗe a ga abubuwa kaca-kaca. Shi yasa ba za su yadda ba. In kuma wanda yake ganin gigin sa da rawan kansa ya kai zai zo na ya fito ya bayyana kansa.